Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 15. Alfa ya ce a saka miliyan 2 ga duk wanda ya samo sa, sannan a saka lambar waya. Ai kuwa a washe gari Abdul ya bi gidan TV ya raba musu, kuma aka yaɗa hoton nasa. Ai kuwa kullum Alfa cikin jiran tsammani yake, domin ya ɗauki alwashin hukunta Ziyach muddin aka kama shi. Kai wallahi ko gidan yari ne sai ya je. Misalin ƙarfe 9 na safe, Nadiya na falo tana karyawa ita ɗaya. Tana cin abincin tana kuma kallon TV da ake nuna hoton Ziyach da saƙon da mai gabatarwa yake yi. Tana ci tana mamaki ko ina Ziyach ɗin zai je, shi da bai san ko ina ba. Tana zancen zuci har bata san Hakim ya ƙaraso gurin ba, sai da ya zauna ta lura da shi. Ya ce, "Ummu fa?" Nadiya ta ce tana ɗaki. Ya kai kallonsa gurin da take kallo, shi ma dai kallo yake da ɗan mamaki. Ya kalli Nadiya ya ce, "Kin san ina ya je?" Nadiya ta ɗan harare sa, ta ce, "Ina zan sani, ina gida." Hakim ya ce, "To wallahi wannan yarinyar da na taɓa mari ita yake bi, domin ranar da zai bar gida ma tare suke da ita, ko yanzu na san suna tare." Nadiya ta ce, "A'a, ba dai yaye Ziyach ba wallahi, ni dai ban yarda ba." Ta faɗa tana ci gaba da cin abincinta. Hakim ya ce, "To don uwarki karki yarda mana, shegiya, ko na ce sai kin yarda dole ne?" Nadiya ta ce, "Ni dai ba uwata ba wallahi." Ai kafin ta rufe baki ya ɗauke bakin da mari. Ya ci gaba da faɗin, "Ina wasa da ke ne? Ko na ce dole sai kin yarda?" Tashi ta tana kuka ta haura sama. Sai da ta yi nisa ta watso masa zagi da Larabci, wanda ya sa ya tashi ya bi bayanta da gudun tsiya. Tana shiga ɗakin ya bi ta. Daidai Ummu ta fito daga wanka kenan ɗaure da tawul. Nadiya ta ɓoye a bayanta tana kuka, har tana ƙoƙarin ƙwace mata tawul ɗin domin dama ƙarami ne. Ganin Hakim ya yo kansu ne, kamar wani zaki ya sa Ummu faɗin, "Kar ka kuskura ka taɓa min yarinya, idan ka taɓa ta zan ci ubanka." Ai Hakim bai ma nuna ya san tana yi ba, ya finciko Nadiya, wacce ita ma kuma ta haɗo da tawul ɗin Ummu ɗin. Hakan ya sa Ummu ta yi tsirara a gurin. Hakim ya falla mata mari sannan ya tura ta baya. Ta faɗi a tsakiyar falon yana jin yadda take kuka, ita ma Ummu na kuka. Ya sa kai ya fita bayan yana mata gargaɗi. Yana fita ya dawo falo ya zuba abinci yana ci. Sai ga Kairi ta fito cikin shigar doguwar riga kanta babu ɗankwali. Tana zuwa ta ja kujera ta zauna ko kallonsa ba ta yi. Ta zuba abinci ta fara ci. Shi dai sai kallonta yake yi yana cin abincinsa. Sai da ya gama ya ce, "Na ɗauko miki ruwa ne ko lemo?" Ya yi tambayar yana kafe ƙirjinta da kallo, kasancewar kana iya hango su ta tsagun rigar. Kairi ta ɗago ta kalle shi ganin gurin da yake kallo. Ta ce, "Kai bari ka ji na faɗa maka, uwarka Laila ita ce sa'ata ba kai ba, ka san inda za ka je ka yi tumakancinka amma ba nan ba, ka bar ganin ka gagari uwarka da ubanka, ni Kairi ina daidai da kai." Tana rufe baki ta ga ya dawo gabanta, ya ce, "Kina daidai da ni ko?" Ya faɗa yana dariya. Kairi ta miƙe tsaye domin yaron ya fara bata tsoro wallahi. Ta ce, "Wai kai wani irin dabba ne, baka da hankali ne?" Ta faɗa ganin dai akuyanci yake son mata. Ya ce, "Kin yi min kyau ne fa, kawai ki yarda da ni sai na ɗana yau ɗaya kawai." Yana rufe baki ta zabga masa mari, ta ƙara masa, sannan ta bar gurin duk a tsorace. Tana shiga ɗaki ta fara kuka tana zayyana wa Kati abin da ya faru. Kati ta hau salati tana kama baki, ta ce, "Au, to abun nasa har ya kai ga haka yana ɗan yaronsa? To wallahi ba za ta saɓu ba. Yadda ɗan uwansa ya bar gidan, to dole shi ma ya bi uwarsa su tafi." Hakim kuwa bayan ta ya bi da kallo har ta bar gurin. Tashi ya yi haura sama ya yi wanka ya ɗauki wayarsa ya fito, ya hau kekensa ya fita. Bai yi nisa da gidansu ba ya samu guri ya tsaya yana jiran abokinsa Hassan. Sosai yake jin son kasancewar da Kairi domin kuwa ta masa kyau. Dole ne ma su san hanyar da za su bi domin shan romonta. Kallonsa Hassan ya yi, ya ce, "Lafiya dai irin wannan kiran kamar dai banza ta faɗo?" Hakim ya ce, "Kai dai manta, ai kuwa banzar ce ta faɗo wallahi." Hakim ya faɗa daidai ya faka kekensa a gefe. Ya ce, "Kai, ina wannan matar da na baka labari ta gidanmu ƙanwar Abbu, wannan bazawarar?" Hassan ya ce, "Eh, na gano, wannan da kace sun dawo gidanku da zama daga Saudiyya ko?" Hakim ya amsa da cewar ita dai, to wallahi ita na faɗawa, gaba ɗaya yau kawai da na ganta a wani yanayi na ji ina son ɗana ta wallahi. Hassan ya kwashe da wata irin almarar dariya, Ya ce, "Kai, amma wallahi Hakim ka kai ƙwallon shege, ƙanwar uban naka za ka ɗana? Ƙanwar uba ko ƙanwar uwa su ma fa kamar iyaye fa suke a gurinka." Hakim ya ce, "Ƙarya ne wallahi, ni ban san wannan ba. Kawai dai ka bani shawara yadda zan kawar da wannan ƙishin ko sau ɗaya ne, domin dai na fola wallahi, kuma fa har da mari na ta yi fa." Hassan ya ce, "Kai fa baka da hankali, tsohuwa ce fa, kuma ‘yar uwa ta jini, gaskiya bana goyon bayan aikata wannan shirmen. Kai ni fa da kake gani duk iskanci na ba zan iya da na gida ba ma wallahi. Ai ni kowanda ta san ni ba zan iya ba bare kuma ƙanwar uba." Hakim ya harare sa ya ce, "Kai ni fa duk babu ruwana da wannan, dan baka san yadda nake ji ba ne daga ɗazu da na ga abubuwan wallahi. Sannan ni ban damu da wata alaƙa da ke tsakaninmu da ita ba, ni dai Allah sai na ɗana ko me zai faru." Hassan ya ce, "Kaga ba ma wannan ba, na zo mana da wata shawara amma ban san yadda za ka amshe ta ba, amma dai na san insha Allah alkhairi ce." Hakim ya ce, "Ko ma dai me za mu dawo waccan maganar idan mun gama wannan, ka sani ko?" Hassan ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Na yarda." Ya ci gaba da cewa, "Na ji labarin wai Abu ya saka miliyan 2 ga duk wanda ya samo labarin inda Ziyach yake ko?" Hakim ya ce, "Yes, na ji, amma meye nawa, ko ka san inda yake ne?" Hassan ya sake ajiyar zuciya yana tauna maganar da zai yi domin ta yi laushi a kunnuwan abokin nasa. Tabbas ya san Hakim na da basira sosai, amma dole ya gwada latsa shi, ko Allah zai sa ya yarda har ya mallaki wannan kuɗaɗen, domin tabbas yana da buƙatar su, ko don ya sayi abubuwa da bashi da su. Ya ce, "A'a, ban san ina yake ba, amma dai zan nemo shi insha Allah, ko don na samu wannan kuɗin da Abu ya saka." Hakim ya kalle shi ya ce, "Ka san kuwa duk inda yake suna tare da wannan shegiyar yarinyar? Domin ranar ma wallahi a ɗakinsa ta kwana, to duk yadda aka yi ita ya bi suka gudu." Hassan ya ce, "Yanzu ka san ina ya tafi?" Hakim ya amsa da a'a. Hassan ya ce, "To Hakim, dama shawarar da na kawo ita ce, tun da har Ziyach baya nan kuma kuna kama da juna, sannan kuma ka ce yanzu Abu ya daina baka kuɗi, mai zai hana mu haɗa baki kai irin askin Ziyach ɗin, sai ka saka kayan Ziyach ɗin wanda suke cikin hoton, tun da ka ce kayansa na gida, sai mu haɗa baki da wasu mu ce su kai ka gidan a matsayin Ziyach, kaga daga nan mun samu kuɗin mu har 2 miliyon. Ana ba mu kuma sai ka dawo da askin kanka, ka koma asalin Hakim ɗinka. Kaga sai a ce Ziyach ɗin ya sake guduwa ne." Hassan ya ƙarasa yana addu'a a ransa akan Allah ya sa ya amince. Hakim ya tofar da yawu da ƙarfi ya ce, "Ni na yi irin askin Ziyach har ma na saka kayansa kuma na je a matsayinsa? Ni Hakim?" Hassan da ya tunanin ko ana neman Ziyach ɗin ne kawai saboda ya bar gida, bai san cewa laifi ya yi ba. Hassan ya ce, "To me a ciki? Ai ba wai za ka ci gaba da amfani a matsayinsa ba ne, muna amsar kuɗin shi kenan fa." Ya ce, "To ba zan yi ba." Hassan ya ce, "Za ka yi." Ya sake cewa ba zai yi ba. Hassan ya ce, "Idan na taimaka maka ka samu ka ɗana wannan matar ta gidanku fa?" Da sauri Hakim ya kalle shi yana ƙara kafe abokin nasa da manyan idanunsa yana ta nazari. Shi kuwa Hassan fatansa kawai a ce ya mallaki wannan miliyan 2. Ya ɗauki daƙiƙa kusan 3 kafin ya iya faɗin, "Ta yaya za ka taimaka min?" Hassan ya ce, "Idan har ka yarda wannan mai sauƙi ne." Hakim ya ce, "Na yarda." Hassan ya zaro ido waje cike da mamaki domin ya yi tunanin sai sun kai ruwa rana kafin ya yarda. Ya ce, "Da gaske kake?" Hakim ya ce, "Eh, amma dole sai na fara samun ta kafin mu yi wannan aikin." Hassan ya ce, "No, idan har muka ce sai an fara, to abun ba zai samu ba, saboda yanzu hankalin 'yan gidan yana gurin samun Ziyach. Kaga lokacin da muka ce mun je da shi kowa zai dawo da hankalinsa gurin Ziyach ɗin. Daga nan kai kuma sai ka samu damar aiwatar da abun a matsayin Ziyach ɗin ne ya yi." Take Hakim ya kwashe dariya yana jinjina wa wannan abokinsa. Haka Hakim ya koma gida, ya shiga ɗakin Ziyach ya kwaso komai nasa da ya san yana amfani da su. Ya fito suka shiga shagon aski ya nuna hoton Ziyach ɗin, ya ce irinsa za a masa. Bayan sun gama sun fito suna magana da Hassan, sai ji suka yi an riƙe Hakim ta baya. Suna juyawa suka ga ɗan sanda riƙe da sanda, yana faɗa musu cewar ya kama su. Kallon juna suka yi, kafin su yi magana ya nuna musu hoton Ziyach da ke hannunsa, yana cewa, "Ziyach ɗan gidan Alhaji Alfa, an ba mu cikiya na nemo ka duk inda ka shiga. Don haka yanzu cikin ruwan sanyi ka biyo ni mu je har gida. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa." Hassan ya ce, "Ranka shi daɗe, wannan fa ba shi ba ne." Polis ɗin ya kalli na hoton ya kalli Hakim sai ya ce, "Yaro kenan. To ko ma ba shi ba ne, idan mun je aka ce ba shi ba ne sai ku dawo." Hassan ya yi wa Hakim alama da ido. Ai ko Hassan ya ɗauke polis ɗin da mari, Shi kuma Hakim ya ture sa, sai gashi a ƙasa. Ai kuwa suka ɗauki hanya. Shi ma ya bi bayansu. Sosai suke gudu har sai da suka guje masa. Sai da suka tabbatar sun tafi sun bar sa, sannan suka tsaya suna sauƙi ajiyar zuciya. Suka samu guri suka zauna suna mamaki. Hassan ya ce, "Ka ji mana ɗan iska, sai da muka gama shirya komai ka zo ka yi mana kutse? Wato kura da shan bugu, gardi da kwasar kuɗi ko?" Hakim ya ce, "Yanzu dai da suwa za mu je gidan?" Hassan ya ce, "Bari mu ƙarasa gida sai na kira su." Sai da suka huta kafin suka sake ɗaukar hanya. Wannan karan ma duk da yamma ta yi, amma suna ganin yadda ake ta kallon Hakim, har ma suna jin yadda wasu ke tambayar wannan ba shine yaron da ake nema ba. Haka suka ƙarasa har gidan su Hassan ɗin. Hakim ya saka kayan Ziyach. Suka samo mutanen da za su kai shi a matsayin wanda suka samo sa a hotel. Suka yi ciniki za su ba su 100,000 idan komai ya yi. Mutanen suka yarda, suka kama hanyar gidan Alfa misalin ƙarfe 7 na dare. Ziyach kuwa, sosai wannan karan ma suke shan wahalar hanya, har ya fara tunanin ina ma ya samo direba da zai kawo su Benue da Enugu. Suna cikin tafiya, tayar motar ta yi faci. Hakan ya sa ya samu guri ya tsaya yana dafe goshi. Ya ce, "Allah dai ya tsine wannan hanyar wallahi. Su ma gwamnatin da ba su gyara hanyar ba Allah ya tsine musu." Yana faɗa ya zamansa a cikin motar yana ta zage-zage. Ita dai ta yi shiru tana kallonsa. Sai can ta ce, "A nan za mu zauna?" Cikin masifa ya ce, "To ki je ki gyara motar mana. Ko ni na iya gyara ne da za ki dame ni? Ko na ce ta tsaya a nan ne?" Sara ta kawar da kai gefe. "To ni dai wallahi tsoron nan gurin nake yi, haka kawai babu kowa sai mu biyu? Ni dai Allah ka gyara mana mota mu tafi." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Ziyach da ransa ya ƙara ɓaci, ya ce, "To dan uwarki ki ci gaba da kukan bara ma ki gani." Take ya buɗe motar ya fita, ya zagayo baya ya ɗauki jakarsa da gorar ruwa ya fita ya nufi cikin daji. Ganin haka ya sa da sauri cikin kuka ta biyo bayansa da gudu, tana tambayarsa ina kuma za su je. Guri ya samu ya zauna a cikin dajin yana jin yadda take ta kuka amma ko a jikinsa. Jakarsa ya buɗe ya ɗauko wata farar takarda, ya shiga karantawa kamar bai san da ita a gurin ba. Gorar ruwansa ya kai hannu da nufin ɗauka, amma ta yi saurin riga shi ɗauka, ta ɓoye a bayanta tana shagube fuska alamun kuka. Kallo ɗaya ya mata ya miƙe tsaye babu wasa, ya ce, "Ba ni ruwana." Ta noƙe kai tana ja da baya kamar za ta ruga. Ganin haka ya sa shi ma ya fara nufota, yana ci gaba da miƙa mata hannu alamar ta bashi ruwan. Tsalle ɗaya ya cafke ta ganin tana ƙoƙarin gudu. Take ta saki ihun tsoro domin abun ya bata tsoro sosai, ba ta yi zaton haka zai yi ba. Ruwan ya ƙwace sannan ya dawo gurin da yake ya zauna, ya kafa ruwan a baki yana sha. Ya sha kusan rabi kafin ya sauke ruwan ya rufe gorar, ya jefar da ita a gefe guda. Sun kai minti 5 a haka, kafin ya tashi ya ɗauki jakarsa ya nufo gurin motar tasu, ba tare da ya yi mata magana ba. Ita dai tana ta binsa a baya har suka zo gurin motar ya buɗe ya tsaya yana kallon titi. Buɗe motar ta yi ta shiga ba tare da ta ce masa komai ba ita ma, domin a tsorace take da gurin har ga Allah. Ita dai kawai su bar gurin ne. Shi kuma ya tsaya yana tare motocin da suke wucewa, ko zai yi sa'a ya samu wanda zai sauya musu taya. Ya tare kusan motoci 5, amma babu motar da ta tsaya. Suna cikin haka ya tsayar da wata ƙaramar motar mai cike da fasinjoji. Cikin ikon Allah aka samu ɗaya daga cikin motar da zai iya sauya musu taya. Sai dai Ziyach ya kula da irin kallon da mutumin ke masa, kamar dai ya san shi. Mutumin ya cire kayansa daga cikin waccar motar, ya kawo cikin motar Ziyach ɗin. Cikin ƙasa da minti 10 ya sauya musu tayar da ta yi faci ɗin. Sannan Ziyach ya ce ya tuƙa musu motar har zuwa Benue zai biya sa. Ai kuwa da sauri mutumin ya amsa har da rawar baki. Suna cikin tafiya Ziyach da Sara suna ɗan hira ƙasa-ƙasa. Shi kuma mutumin ya ciro waya ya fara kira, yana magana da yaren su na Tibi. Kasancewar Ziyach na gaba ne, ya sa karaf idonsa ya sauka kan hotonsa da ke jikin wayar mutumin. Fake book ne, ga kuma rubutu a saman da ƙasar rubutun, sai dai bai gane me aka rubuta ba. Tabbas lokaci ɗaya ya gane cewar nemansa ake yi, dama ya yi tunanin haka. Shi yasa yake so ya yi nisa da gida, domin shi a tunaninsa Alfa ya mutu ne. Sosai Ziyach yake kallonsa, mutumin yana ankare da duk motsinsa. Ai kuwa yana cikin tafiya suka ga ya taka birki, ya kashe motar yana kallon su. Ziyach ya tambaye shi lafiya dai? Ya ce motar ce ta tsaya. Yana faɗa ya sauka domin duba dalilin da ya sa motar ta tsaya. Ziyach ya yi saurin ɗaukar wayar mutumin yana dannawa kuwa sai ga hotonsa an saka kuɗi ga duk wanda ya kawo shi. Sosai ya mamaki kuma ya ƙara gode wa Allah da ya sa ya san da wannan abun. Da sauri ya mayarwa da mutumin wayarsa yana tunanin abun yi. Ko minti 5 ba su yi a gurin ba, sai ga wasu mutane su huɗu a cikin wata bus. Suna zuwa suka zaro makamai suna yare, suna cewa ya fito yaron. Take Sara ta fara kuka tana ihu, domin ita duk bata ma san abin da ke faruwa ba. Shi kansa Ziyach ɗin ya ji tsoro matuƙa, ganin su da yawa kuma manya. Mutumin ya nuna wa Ziyach dalilin da yasa suka kama shi, akan za su kai shi ne su karɓi kuɗinsu, kuma wannan motar ma ta zama tasu. Shi dai bai ce komai ba, har suka saka shi a cikin bus ɗin da suka zo da ita shi da Sara. Sai da suka zo guduwa kuma motar ta ƙi tashi, daga tasu har ta Ziyach ɗin, duk kenan wacce aka riƙe domin ko alamun tashi ba sa yi. Ziyach ya riƙe musu ƙafafu da ƙofi, sannan ya kwance ɗaurin da suka masa. Ya fito daga cikin motar yana kallon wannan mutumin da ya ha'ince su. Ya ce, da ka yi haƙuri ma kyautar motar zan baka da mun isa Benue, amma yanzu ka yi wa kanka. Yunƙurin marinsa ya yi, amma ya ji hannunsa ya riƙe kamar wanda aka danna wa stop. Ziyach ya sa hannu ya ɗauki jakarsa da wayarsa, sannan ya kalli mutumin ya ce, ba a zalunta ta a tsira wallahi. Take ya fito da su daga cikin motar, ya ɗauki wannan sandar da suka zo da ita, ya shiga zabgawa kowannensu. Babu abin da suke yi sai ihu, gashi duk sun kasa aikata komai. Sai da ya yi musu shegen duka shi kaɗai, sai da ya gama dukansu, sannan ya kalli Sara ya yi mata alama da ta shiga mota su tafi. Suna tafiya yana kutuntuma wa mutanen zagi yana kurinta kansa, sannan yana tunanin yanzu me ya abun yi, domin ya ji a jikinsa cewar Alfa bai mutu ba. Ita kam har yanzu a tsorace take, kuma tana mamakin ƙarfin halinsa yadda ya iya yi wa mutanen duka ko tsoro baya ji. Kasancewar dare ya fara yi domin har duhu ya fara yi, ya sa Sara ta fara kuka, ita a dole su samu wani gurin su kwana. Hakan ya sa ya bi wata hanya da ya gani gefen hannunsa na dama, domin shi kansa yanzu baya ma tunanin zai ƙarasa Benue ɗin. Dole ne su san inda za su dosa yanzu. Cikin wani ƙauye ya shiga da su, wanda daga bakin titi ma ba ƙaramar tafiya suka yi ba. Ƙauyen ɗan ƙarami ne, sannan babu wani alamun ci gaban zamani ya iso gare su. Sannan a ƙauyen ba kowa ke iya jin Turanci ba, sai dai yarensu na gado wato yaren Tibi. Yawancin 'yan ƙauyen noma ne suke yi, sai kaɗan daga cikinsu da suke yin kamun kifi a wani ƙaton kogi da ke yamma da ƙauyen. Gaba ɗaya 'yan ƙauyen addinin Kiristanci suke yi, shi ɗin ma cikin jahilci da rashin sanin shi kansa addinin nasu. Kallonsa Sara ta yi ganin irin garin da suka zo, ita mutanen ma tsoro suke bata. Shi kuwa Ziyach sosai yake bin mutanen da kallo, ganin wasu sabbin halitta kamar ba a duniyarsu ba. Yanda suka zama abin kallo a gurinsa, haka su ma suke kallon ɗan Balarabin da ya tafi da imaninsu. Sosai kyawunsa da yanayin gashin kansa da hasken fuskarsa ya tafi da ƙabilun, sai kallonsu ake yi ana zuba yare. Ziyach ya kalli Sara ya ce, za ki iya zama a wannan garin har na tsawon lokaci? Ya yi tambayar ne domin shi har ga Allah ya samu gurin zama na wucin gadi, domin dama shi kaɗaici yake nema. Sara ta zaro ido waje tana girgiza masa kai, alamar ba za ta iya ba, kawai su tafi gida. Ziyach ya ce, ina son na gwada rayuwa a nan ko zan iya. Sara ta ce, please Ziyach, ba za ka iya ba wallahi, gara ma ni zan iya, domin na taso cikin wahala, amma kai kuwa fa, baka saba da wahala ba. Ziyach ya katse ta, yana faɗin idan har za ki iya to ni ma zan iya. An faɗa miki kowa irin ki ne? Sara ta yi shiru tana kallonsa. Babu abin da take iya hangowa sai zuciyarsa da shegen son jikinsa, amma a haka yake cewa zai iya. Har fadar sarkin ƙauyen aka kai su, Sara ta yi musu bayanin abin da suke so domin sun fi gane turancinta. Haka ta zayyano musu duk yadda Ziyach ɗin ya ce mata. Sun musu bayanai ne akan su ɗin yaya da ƙanwa ne, suna so a taimaka musu da gurin zama na ɗan lokaci. Tafiya ce ta biyo da su ta nan, zuwa wani ɗan lokaci za su tafi. Farko sarkin garin ya ƙi yarda, har sai da Sara ta tabbatar masa da cewar su ɗin Kiristoci ne, daga shi har ita kafin aka bar su. Sai da sarki ya kafa musu sharuɗa na zaman ƙauyen kafin aka ba su masauki. Ɗaki ne ginin ƙasa rufin ciyawa irin dai ginin Fulani. Ɗaki ɗaya ne, amma ga gurin wanka a cikin ɗakin ta gefe ɗaya, sannan kuma ga gado guda ɗaya a gefe irin na kara da ake haɗa shi da ciyawa. Kallon juna suka yi lokacin da suka zauna a bakin gadon, suka ji kamar sun zauna a kan dutse. Sara ta ce, za ka iya barci a kan wannan gadon kuwa? Ya saki murmushi a hankali, ya ce, bari ma ki gani. Kwanciya yana juya mata baya, duk da kuwa yana jin yadda gadon ya yi masa wani irin bake-bake a jiki, kamar ya kwanta akan allurori, amma ya waske yana nuna mata zai iya. Ita dai sai bin ɗakin take da kallo ta cika da mamaki wai a nan za su zauna. Ta ce, ina son yin wanka. Ya tashi zaune yana sosa bayansa, ya ce, ni ma wankan nake son yi, amma dai ba yanzu ba. Mu bari zuwa gobe idan mun gane kan garin da gidan. Ɗakin babu wuta sai wayarsa ya kunna. Suna cikin haka suka ji an banko ƙofar an shigo babu ko sallama. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo a nan za mu kwana.
Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.